To kafin zuwan Annabi Muhammad, kafin Allah ya taso manzon Allah a matsayin annabi manzo, sukan iya zuwa ɗin su je su jiwo wasu abubuwa. To in suka dawo sai su zo su samu bokaye wayanda suka yadda da sharuɗansu, saboda aljani baya aiki da boka kowane ne shi sai ya sa mai conditions. Kuma condition ɗin shine na kafirce ma Allah. Shi sa za ku ga suna maganar in za su yi maka aiki, wani zubin sai ka taka ƙur'ani, wani zubin sai ka zuba jini a cikin ƙur'ani, ka ɗauko fellayen ƙur'ani kana sawa a jini kana tsamowa, wani zubin sai ka je makabarta ka yi tsirara ka ɗora ƙur'ani a ka riƙa kiran sunan wasu aljanu, wani zubin sai duk wani kafirci dai sai sun ɗora mutum a kai. To condition ɗin wannan aljanin ne, saboda su kafirai ne, shaidanu ne, amma suna iya ƙoƙarinsu su je sai sun jiwo maganganu. To kafin zuwan manzon Allah suna iya zuwa su je su jiwo, amma Allah yana aiko Annabi Muhammadu, Allah ya sanya ya sa datsi, ya zama cewa yanzu ba za su iya zuwa ba. Shi yasa kuka cikin suratul jin sun ce wa anna kunna naq'udu minha
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce wa anna kunna naq'udu minha, da mun kasance muna zama ga wato ita sama, maƙa'ida shine wannan naq'udu minha maqa'ida, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya zauna akan wannan. Me yasa kuke yin haka ya ku aljanu? Sai suka ce lissam, dan su je su sato ji. Shine at-tasammu, in gane ko? Dan su sato ji abinda ba a so mutum ya ji, ya tasamma shine mutum ya laɓe ya jiyo wani abu wanda ba a so ya ji. Sai suka ce faman yastami'u al'ana, wallahi yanzu duk wanda ya je sato wannan jin, yajid lahu shihaban rasada, zai samu mashi mai wuta yana nan yana dakon shi. To su ne wa'innan taurarin. Har gobe ai kuna ganin tauraro ya cil, sai ku ga, sai mu ce kibiya ce ko? Sai mu ce an jefi menene? To ba shi ba ne. An tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ƙara clarification, ya ce ai aljanu ne in suka zauna suka zauna akan juna za su je su ciwo. Sai Allah ya umarci mala'iku sai su katsi tauraro sai su jefa musu. To in suka faɗi, in aka jefa musu, wuta ce take kama su, wasu su ƙone, wasu su zama suna da polio, wasu su zama bakinsu ya karkace, wasu su zama sun yi dameji. To irin wannan ne kamar yadda malamai suka faɗa, idan mutum bai sa'a ba ya je ya auka musu bai yi addu'a ba, to sai kuma su shafa mai irin wannan larurar tasu. Kuna ganewa? Shi yasa Alƙur'ani ilimin komai yana cikin shi. An gane ko? To kun ga Allah madaukakin sarki ya ce wa hifzan min kulli shaytanin marid ko? To a nan kun ga Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Allah ya ce la walahum
عذاب واصب.
Yawwa. An gane ko? Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la, ai la yatasamma'una. An gane ko? Ba sa iya samun damar wannan satojin da suke yi zuwa wato al-mala'il a'la, su ne mala'iku. Wa yuqdhafuna min kulli janibin, ana jifan su ta ko ina, ana jifan su ta ko ina, jefo su ake. Allah ya ce duhura, ana jela, ana cilla su can nesa, ana nesanta su da maganganun da suke so su ji. Sannan Allah ya ce walahum azabun wasib, kuma suna da dawwamammiyar azaba. An fahimta? To kun ga wa'annan abubuwa ukun can da Imamu Qatada ya faɗa, dukkan su ga su sun yi reflecting a cikin Alƙur'ani. Kuma haka sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma ta tabbatar. To duk wanda ya fita daga cikin wa'annan dalilai da hikimomi guda uku na halittar tauraro, ya shiga wani abu wanda zai ce maka yana da ilimin taurari, irin abin da muke ji yau wasu suna iddi'a'in shi, Kuma ba ilimin falak ba, akwai bambanci tsakanin ilmul falak da kuma ilmul tanjim. Alfalak shine yake da alaƙa da sanin tafiyar rana da tafiyar wata da kuma gudanar taurari. Saboda me? Saboda musan lissafe lissafe kamar yadda Allah yake gaya mana, lita'lamu adada sinina wal hisab. An gane ko? Wannan ilimi ne wanda kuma ba shi da wata damuwa a musulunci, malamai sun tabbatar da shi, hukuncin shi shine halal. Amma duk wanda zai yi amfani da tafiyar tauraro da matsawar tauraro da canjawar tauraro daga nan gurin ya koma nan gurin, sai ya riƙa ƙoƙarin kiran gaibu, yana cewa ya san gaibu, ko ya zai yi amfani da shi ya gano maka in an yi maka sata waye ya ɗauka kuma ina abinka yake yanzu da aka sace. An fahimta ko? Ko kuma a'a, da shi ne zai iya gano maka cewa zai iya gano me zai faru a wannan shekarar, ko me zai faru a satin nan, ko a watan nan, ko a zaɓen nan, ko a wani abu. To wannan boka ne, boka ne, ɗan duba ne, malamin tsubbu ne, ɗan damfara ne. Sannan kuma a babi na hukunci yana ƙoƙari ya zama mushiriki in bai zama ba, saboda yana ƙoƙarin tara sani da Allah, yana ƙoƙarin shiga cikin abin da yake na Allah ne shi kaɗai, shine ilimin gaibu. Saboda ai babu wanda ya san me zai faru gobe idan ba Allah ba. Kuma ku gane, ku riƙa zama kuna da wayo sosai. Bokaye suna da wayo. Duk wanda yake boka to za ka same shi naturally ko kuma by knowledge yana da ilimin psychology, yana da ilimin nafs. Ko naturally Allah ya bashi sai ya zama masa sanadin bata, ko kuma a'a ya karanta. Yanzu kun san daga cikin abin da suke yi, sai su zo sai su ce a wannan shekarar za a samu mutuwar manyan mutane. Kuna ganewa? Ko kuma a ce wannan shekarar akwai wani haki, ma'ana haki shine kayan amfanin gona da zai yi tsada, zai yi daraja. To da Allah bar mu tambaye ku, akwai shekarar da Allah ya ware ta mutuwar talakawa ce kawai? Eh, talakawa ne kaɗai za su mutu a shekarar? Akwai wata shekara da Allah ya ware ya ce mata ne kaɗai za su mutu, ko ƙananan yara, ko kuma matasa, ko kuma kaza ko kaza? Akwai shekarar da Allah ya ware ya ce kawai sarakuna ne za su mutu da shugabannin ƙasa, ko gwamnoni, ko sojoji, ko 'yan sanda, ko kuma wani nau'i na mutane? Ba shekarar da ba a samun sarakuna sun mutu, masu kuɗi sun mutu, shugabannin ƙasashe sun mutu, manyan mutane sun mutu, talakawa sun mutu, malamai sun mutu, mata sun mutu, maza sun mutu, yara sun mutu. Akwai shekarar da ba a samu wannan ba. To amma saboda mutane hankalinsu ba a nan yake ba, kawai sai a ce ai wannan shekarar za a samu mutuwar manyan mutane. To akaram kallahu, a wace shekara ce manyan mutane ba sa mutuwa? Ai tambayar da za ka yi masa kenan. So kaga zai bitin hankalinka.
Amma malam, na ji wani shaɗan ma irin waɗannan ya faɗa.
Eh.
Tun da 66.
Tun daga 1966.
66 ya ce su Sardauna suka mutu.
Eh. Eh.
Aka dawo 96.
Eh.
Ya ce Murtala, Abacha.
Eh. Eh.
Abin nan, 86.
Eh.
86 ne Abacha ya mutu ko?
Eh.
Wannan Murtala, aka kashe Murtala.
1990 aka kashe Murtala haka.
Duk ya lissafa 6 ɗin nan sai ya ce to wanda ma 26 ɗin sai wani abu ya faru.
To kaji dabara. Ma'ana ya ɗauko tarihin mutuwar wasu manyan mutane da ya dace da 6666.
Wani ne
An gane ko? Tun daga 1966 mutuwar Sardauna, sai ya zauna ya lissafo, to banda ita wace shekara ce ita ma ta dace da 6 wani kuma babban mutum ya mutu? Wace shekara ce ita ma a wani abu na 6 babban mutum ya mutu? Sai ya lissafo shi ne sai ya ce to wannan shekaran ma wani babban mutum zai mutu. Ai baka ba mu sabon labari ba. Ai labarin da zaka ba mu ka ce a wannan shekarar ta 6 kai ma zaka mutu. Ai duk lokacin da zaka iya gano wani zai mutu, to zaka gane ranar da zaka mutu.
Ya aka ka gano ta wani, kai baka gane taka ba? To ya kamata mu zama muna da wayo, mu daina zama gidadawa. Musulmi ba gidaji ba ne. Kuma sannan ko yanzu da ya ce misali da suke cewa, sai su ce maka wani haki zai yi tsada, wani kayan amfani zai yi tsada. Akwai shekarar da wani kayan amfani baya tsada ne? Babu ita. Za ka samu nan in masara ta yi arha a can, sai ka ji waken soya shi kuma ya yi tsada. In can waken soya ya yi arha, sai ka ji farin wake ya yi tsada, sai ka ji gyaɗa ta yi tsada, sai ka ji kaza. Haka take. So ku daina yadda suna bitin ƙwaƙwalwarku. Sanin me zai faru gobe, wannan na Allah ne. Duk wanda yake iddi'a'in ilimin gaibu kafiri ne, kuma yana cikin waɗanda suke mafiya zalunci da suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina ma Allah. A shekaran jiya da muke karanto faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, ai mun kawo hadisin sayyidatina Aisha radiyallahu anha, wacce ta ce inda Muslim, wurin Imamu Muslim, wanda ta ce manzon Allah sallallahu, duk mutumin da ya faɗi wannan ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan uku, to yana cikin wa'inda suka ƙirƙiri babbar ƙarya ga Allah. Daga cikin wa'innan abubuwan guda uku, ta ce duk wanda ya ce ya san abin da zai faru gobe, Allah kan shi ya riga ya wuce nan gurin ko? Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati. Allah shine wanda yake da masaniyar ranar tashin alkiyama. In ko wani zai ce maka a shekaran nan wane zai mutu, to wallahi tallahi ya san ranar tashin alkiyama. Kawai ya gaya mana mu huta, ya gaya mana kawai wace rana ce. In ko bai san ranar tashin alkiyama ba, to wallahi bai san ranar da shi zai mutu ba, balantana wani. Da haka duk abin da zai maka kawai bokanci ne da ƙoƙarin wato shirkantar da mutum da kafirtar da shi. To Allah ya ce Allah shi kaɗai yake da masaniyar ranar tashin alkiyama. Wa yunazzilul ghaitha, Allah shi kaɗai yake iya saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai yake sanin menene mahaifa take ɗauke da shi. Kai baka iya sanin me mahaifa take ɗauke da shi sai ya zama mutum, an riga an gama halittar shi lokaci. Allah ya gama aikin shi. Amma in kana so ka nuna mana ƙwarewa ka ilimin gaibu, to yau mutum ya sadu da mace a watan farko da aka je gurin likita aka ce tana da ciki, yana matakin mani, ka gaya mana namiji ne ko mace, guda biyu ne ko ɗaya a cikin, gaya mana. A wannan lokacin da kai baka da wannan masaniyar, shi Allah ya san me a cikin ciki, ya san me za a haifa, namiji za a haifa, mace za a haifa, za a haifai da rai, za a haifai ba rai, Allah ya sani. Sai Allah ya gama aikin shi kai kake sani yayi. Sai ya riga ya halicce shi, ya sa mai kashi, ya sa mai tsoka, ya sa mai fata, ya kera shi, ya fitan mai da hanci da baki, kake iya ganewa. To ina ilimi a nan gurin? Me ka sani? Shine wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ya ce ba wata rai kowace ce, duk wani rai da ka sani, Allah ya ce ba ran da ta san me za ta yi gobe, me za ka samu gobe, za a yi maka payment gobe baka sani ba, za ka ci riba gobe, za ka yi asara gobe baka sani ba, za ka tafi unguwar da kake so ka tafi gobe, i kana sa rai ka tafi, amma baka san za ka tafi ko ba za ka tafi ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, sannan babu ran da ta san a wacce ƙasa za ta mutu. Wani ana nan ana zaune lafiya zai ce kai bari ya tashi ya je India checking ko yana zuwa aka je aka yi masa checking sai ya mutu a ci. Wani ya tashi ya ce kai bari in tashi in tafi umara, sai je sai ya mutu. Wani sai ya ce kai bari in tashi in je guri kaza, yana zuwa sai ya mutu.
Ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Saboda haka wa'annan dukkan su masaniyar Allah ne. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba.